Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku kuwa a nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV, da ke watsa shirye-shirye a tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146, da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518, har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana kuma zo muku a S Radio da ke Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Caliphate FM da ke Sokoto, da Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai Bayura FM da ke birnin Yawuri, har ma da Albarka FM da ke Bauchi. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma kuma nashiyar Afirka baki ɗaya. Ga yau a cikin shirin dai za mu fara ne tattaunawa akan yadda kwamitin man fetur na Majalisar Wakilan Najeriya ya ce ya shirya tsaf domin gudanar da bincike kan wato badakala da kuma saɓanin fahimta da ake ci gaba da fuskanta tsakanin hamshakin ɗan kasuwan Najeriya, wato Aliko Dangote, mai matatan man fetur da ke jihar Lagos a Najeriya, da kuma babban jami'i da ke kula da ɓangaren tacewa da kuma sarrafa albarkatun man fetur na Najeriya, wato Faruk Ahmed, kan yadda Dangoten ya zargin cewa da kashe kuɗi da suka kai kimanin dala miliyan 5, wanda kwatankwacin kuɗin ya kai naira sama da naira miliyan 7,000, wajen ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansa a ƙasar Switzerland kimanin su huɗu. Sa'an ana kuma ci gaba da sabon wata dambarwa tsakanin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma malamin addinin Islama Murtala Asada, da malam ya zargi ministan da alaƙa ta kudda kudda 'yan ta'adda. Hakan kuwa ya zo a dai lokacin da ake ci gaba da cece kuce kan zargin da ake wa wasu 'yan canji da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a Najeriya. To yau a cikin shirin dai muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Ibrahim Garba Wala, wanda ɗan gwagwarmaya ne ko mai kare haƙƙin bil'adama. A kusa da shi kuma sai a can kusa da shi kuma akwai Zubairu Idris Abdurrahuf, wanda shine shugaban gidan rediyon Prestige FM da ke Mina. To amma kam duma cikin shirin anan nake cewa ku kasance tare da mu domin jin matashin shirin namu na wannan rana. An dai daɗe ana alakanta batun cin hanci da rashawa a ɓangaren albarkatun man fetur. Hakan ne yasa 'yan Najeriya da dama suke ci gaba da yin kiraye-kiraye domin ganin an ɗauki matakai domin yin cikakken bincike wajen ganin an tsarkake sha'anin harkar man fetur a Najeriya da kuma baiwa kamfanoni na masu zaman kansu damar shigowa ana damawa da su. Tun lokacin da hamshakin ɗan kasuwan nan Najeriya Aliko Dangote ya kafa wata katafariyar matatar man fetur a Najeriya a jihar Legas, da yunkuri domin ganin cewa ɓangarori masu zaman kansu sun shigo a dama da su ta yadda za a warware matsaloli da kuma ƙarancin man fetur a Najeriya. Inda wannan kuwa ya samo asali tun a lokacin gwamnatin da ta shuɗe ta marigayi Muhammadu Buhari. Kamfanin dai ya samu nasara wajen kammala haɗa wannan matata wadda za ta dinga samar da man fetur mai matuƙar yawa, wanda ake ganin tana ɗaya daga cikin manyan matatun man fetur a duniya. A Afirka kuma ita ce matatar man fetur ta ɗaya wacce za ta fi iya tace man fetur mai matuƙar yawa, wanda ake sa ran za ta dinga tace kimanin gangan man fetur 650,000 a kowace rana. A yanzu haka dai kamfanin yana ƙoƙarin ƙara yawan man fetur da za a dinga tacewa a kowace rana. Sai dai kamfanin ya yana fuskantar ƙalubale, inda yake zargin wasu waɗanda ake damawa da su kuma ma'aikata a ɓangaren albarkatun man fetur da yin ƙoƙari domin yi masa maƙarƙashiya ta yadda za su ganin sun kasara man fetur sakamakon irin almundahanar da ake tafkawa. A yanzu haka ma dai a karo na biyu shahararren ɗan kasuwan, wato Aliko Dangote, ya ƙara fitowa fili ne ya zargi shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da kuma sufurin man fetur ta Najeriya, Faruk Ahmed, da cewa dai yana biya wa yaransa kimanin susu huɗu kuɗi a makarantar sakandare da ke Switzerland, wanda ya kai kimanin dala biliyan 5. Dangote dai ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da ya ƙara kira a jihar Legas. Ya ce kuma bai ga ta hanyar da Faruk, wanda kuma ma'aikaci ne a gwamnatin Najeriya, zai iya samun waɗannan maƙudan kuɗaɗe da zai dinga ɗaukar ɗawainiyar karatun 'ya'yansa a ƙasar waje. Inda ya ce ya kamata Faruk ya fito ya bayar da ba'asi dangane da yadda yake samun waɗannan kuɗaɗe da yake tafiyar da sha'anin harkokin 'Ya'yansa da kuma tafiyar da al'amuransa na yau da kullum. Ya kuma ce hukumar, inda wasu da dama suke ganin lokaci yayi da ya kamata hukumar ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya ta yi dukkanin mai yiwuwa domin sa ido da kuma gudanar da wannan bincike wanda hamshakin ɗan kasuwan ya yi. A yanzu haka dai 'yan Najeriya da dama suna ci gaba da yin kiraye-kiraye domin tabbatar da ganin an yi cikakken bincike a game da wannan zargin. Wanda hakan ya sa majalisar Najeriya tana kiran dukkanin ɓangarorin biyu domin su bayyana a kwamitin majalisar wajen bincike a game da wannan zargi da kuma wannan badakala da ake tunanin ana tafkawa da sunan albarkatun man fetur a Najeriya. Kamar la sai mun gadi, bari mu fara da batun wannan, wato za mu iya cewa badakala da aka daɗe ana ta faman zargin cewa ana tafkawa da sunan harkar albarkatun man fetur, musamman ma wajen batun biyan tallafi ɗin nan. To yanzu haka dai wannan za mu iya cewa ne karo na biyu da hamshakin ɗan kasuwa, wato Aliko Dangote, ya fito ƙarara ya zargi wato shugaban hukumar nan da ke kula da harkokin sarrafawa, tacewa da kuma wato sufurin man fetur na Najeriya, wato a Faruk Ahmed, wanda ya ce a yanzu haka dai bincike da suke sun gano cewa Faruk ya kashe kuɗaɗe da suka kai kimanin dala miliyan 5, wato kwatankwacin sama da naira miliyan 7,000, wajen ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansa kawai guda huɗu a ƙasar Switzerland, wanda ya ce kuma ya kamata a yi bincike a gano a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati wanda ba ɗan kasuwa ba har da zai iya mallakar wannan maƙudan kuɗaɗen ajiya kashe ta a sha'anin harkar karatun yara. To yanzu dai ita majalisa ta ce lallai za ta yi bincike akan wannan abun, sannan kuma ƙungiyoyi da dama sun yi ca suna son lallai kam sai an yi bincike domin a gano shin menene gaskiyan wannan lamari. Saboda haka me ka fahimta a game da wannan ƙorafe-ƙorafe da ke ta faman fitowa daga bakin Dangote? Yayi na farko, yanzu ma ga ya ƙara fito da na biyu, wanda yake kila ba maka ƙara matsamar ma ya ƙara fito da wannan ukun.
To Aminu, abu ne wanda ya kamata a Najeriya kowa ya natsu ya kalle shi da idon basira. Idan aka ce Aliko Dangote a Najeriya, to fa wani babban suna ne mai tambari. To kuma aka ce Aliko Dangote wato ya yi hasashe ko ya yi ƙorafi ko ya yi zargi a kan wani, to za a ce wannan shine karo na farko a Najeriya Dangote yana zargi a kan wani ɗan adam a Najeriya. Amma can baya Dangote ya yi zargi a kan ma'aikatan gwamnati, musamman wato waɗanda ke shugabannin ma'aikatar da ke kula da harkokin man fetur, inda ya yi zargin cewa suna ƙoƙarin yi mashi karan tsaye da zagon ƙasa don hana matatan man fetur da ya ƙirƙiro ta yi nasara. Wadda wannan ma'aikata da yake zargin jami'anta nan ne shi wannan injiniya Faruk Ahmed ya fito, wanda shi ne ma jami'i mai kula da harkokin kuɗi na wannan hukuma. To, kaga za a ce kenan wasu sun samu su ce dama akwai jiƙaƙƙa tsakanin Dangote da injiniya Faruk Ahmed, saboda zargin da aka yi can farko cewa sun yi ƙoƙari su yi masa karan tsaye, domin kar manta injiniya Faruk Ahmed shi ya fito cikin jaridu yana zargin cewa man da Dangote ke tacewa ba shi da inganci, ba na ƙwarai ba ne. Kaga ashe kenan akwai jiƙaƙƙa tsakaninsu. To amma za a ce Dangote ya fi ƙarfin ya yi jayayya da wani ɗan ƙasa ko shi wane ne, sai dai a ce ya yi jayayya da gwamnati ko wasu manyan kamfanoni. In ko hamma wani ɗan ƙasa ne, to za a ce sai dai wani hamshakin mai kuɗi irinsa. Amma dai a tarihi ba a samu irin wannan matsalar ba. To sai mu zo mu duba mu gani nawa ne ake zargin shi wannan injiniya Faruku Ahmad ya biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta. A dala miliyan 5, kimanin naira miliyan 7,250,000, su ne ake zargin wannan ɗan taliki ma'aikacin gwamnati ya biya ma yaro huɗu kawai kuɗin makaranta. Wannan adadin ba fa ana maganar kuɗaɗen tikitin jirgin sama da aka fara tun shekara ta farko har shekara ta ƙarshe aka kashe ma kowane ɗalibi cikin 'ya'yan injiniya Faruku Ahmed ba. Kuma ba ana nufin da kuɗin da 'yan makaranta ke cefane da sauran lalurorin 'yan makaranta ba, wannan kuɗin makaranta ne ake magana. Kuma wannan makaranta, bincike ya nuna cewa tana cikin makarantu biyar mafiya tsada a duk duniya. To kuma sai a yi mamaki, in ka kwatanta ma'aikacin gwamnati, ina ne ma'aikacin gwamnati yake, nawa ne albashinsa, ina ne ya samu waɗannan kuɗin, ‘ya'ya nawa gare shi? Don an ce ba da daɗewa ba daga cikin ‘ya'yansu wasu ma har sun gama university nan ita ma babba a duniya wadda ake kira Harvard, ta ɗiyan masu kuɗi na duniya. To an ce ɗiyan shi manya har sun kai wannan jami'a. To kenan idan da za ka tara yawan kuɗaɗen da Injiniya Faruku ya kashe ma 'ya'yansa, to tabbas jihar shi ta Sokoto an kimanta ana iya samun sakandare babba, sakandare guda kusan 10 ko 20 wanda wannan kuɗin makarantar yara ne na shekara 6 ya biya masu. Yana iya gina wato makarantar sakandare guda 10. To ka gani, ina ma a ce Injiniya Umar Faruk Ahmad da ire-irensa waɗanda aka ba amana ta dukiyar talakawa, idan sun ɗauki kuɗin za su je su gina makarantun ne a Najeriya, ɗiyansu su shiga, a ɗiyan talakawa su shiga. Ina ma a ce waɗannan yaran a Najeriya ne aka kashe musu wannan kuɗin domin kuɗin su tsaya cikin Najeriya, amma an kwashi dukiyar ƙasar nan an kai wata ƙasa. In har gaskiya ne, kuma kai ka sani yana da wahala Dangote ya fito ya zuƙa ƙarya domin a bashi mai don a yi mashi mai. Amma dai kamar yadda muke cewa koyaushe, idan aka yi zargi yana da kyau hukumomi su daina yin shiru, a fito a yi binciken zargin nan. Idan gaskiya ne, a ba da ɗan wani misali yadda sauran waɗanda aka baiwa amanonin jama'a za su koyi wani darasi. Idan kuma ba gaskiya ba ne, to za a ce ige ta ji kunya, domin za a kalli huskar Dangote a ce ya zuga ƙarya. To wannan dai za a ce kaka tsara kaka an sa zare tsakanin Dangote da Injiniya Faruku Ahmad da kuma hukumomin Najeriya.
To ai kusan wannan zargi da shi Dangote yi, kamar yadda muka faɗa, ba wai na farko ba ne. An yi, ba wai na ba shine na farko ba, an yi, yanzu na biyu ne yake yi. Kuma ko wancan na bayan da aka yi, sai ta kai ta kawo, aka yi ta shiga da fita tun kamun abin ya fito, sai da kusan abin ne mai ci a ƙarfin Dangote, ana nema a kashe ƙasa, shine ya fito ƙarara ya nuna fada halin da yake ciki da kuma neman a taimake shi domin kada wasu nakasa shi. Wanda yake ana ganin a matsin lambar da aka yi ne har ya sa ita kanta gwamnatin ta ɗan tsoma baki. Wasu kuma suna ganin cewa inda a ce shi wannan Ahmed, shi Faruk Ahmed, kila ba da wani ɗaurin gindi akan gurin da yake ciki, kila kuma ba wasu mutane su ma masu kumba susa da ya kamata tun a wancan farko ya kamata a ce an ji matakin da aka ɗauka kan shi, sai aka ji kuma shiru. Saboda kana ganin wannan bincike anya zai yi tasiri kuwa? Idan kuma an ce lallai sai an yi shi, wato allura ba tono garma ba kuwa?
Aminu, haka ake so. Abinda yake faruwa tsakanin ire-iren manya waɗanda ko da 'yan kasuwa ne, so da yawa ana ganin kamar ba ruwansu da abin da ke gudana idan ana maganar ko badakala ko kuma barna da ake yi na cin amana. So da yawa za ga cewa mutane su ce a wannan ɗan kasuwa ne. Ko maganan kwangila idan aka taso da shi, za ka ga ana cewa a'a, ai tun da ɗan kasuwa ne shi dama burinsa riba. To ai mun san komai yana da ƙa'ida, ko kuma ana ƙayyade wace irin riba kake nema. To a abin da aka yi a baya tsakanin Dangote da wannan ma'aikata da shi Faruk Ahmed ke shugabanci, lallai yunkuri ne ko in ce gwagwarmaya ce tsakanin ɗan kasuwa wadda yake ɗan kasuwa na duniya, ba ma na Najeriya kaɗai ba, nahiyar Afirka ba, wadda yake ganin kuma a wannan ƙarni ya yi rawar, ya taka rawar gina ƙasarsa da kuma gina nahiyar Afirka, wadda ya fito da matatar mai Wadda take daidai da matatun da suka daɗe a duniya, ko ƙasa tana gasa da ƙasashen da suka daɗe suna da matatun mai. To kaga wannan matsayi, shi wannan mutumin da ake magana, Aliko Dangote, kamar yadda Mugadi ya faɗa, ai hukuma ne mai zaman kansa shi ma, tunda yana da irin wannan tambari. To don ya fito ya ce kaza, ai ba wani abin tashin hankali ba ne. Kakka tuna min in maganan kwarmato bayanai ne, ai mun gwada mu mun gani, mun ga ina ta kai mu, bare kuma irin isa da irin wannan mutumin yake. Kaga ko yadda majalisa suka yi saurin cewa za mu yi bincike. To ba nan gizo ke saƙa ba. Wannan ta shafi kai tsaye gwamnatin Tinubu. Zargi ne da kai tsaye wadda idan gwamnatin Tinubu ko gwamnatin APC ta gane me ake magana, ana nuna mata ne hannunta mai sanda cewa shin ire-iren waɗannan mutane ne suka tara ku, ita gwamnatin ta tara a ma'aikatu irin wannan, ko kuma ba irinsu ba ne? Ko magana cin amanan ƙasa, don yau Allah ya sa wanda yake da ƙarfi ya yi kwarmato bayanai irin wadda muka gani a baya lokacin da Otedola, shi ma hamshaki a Najeriya, ya kwarmato har da bidiyo na wani daga cikin tsofin 'yan majalisu na da, shi ma mai sunan Faruk Lawal, wadda muka ga me ya ta kaya. To shin ana ganin wa'annan manyan mutane idan suka zargo ko kuma suka kwarmato akwai wasa ciki? To za mu gani. Ga ɓangaren da Mugadi ya taɓo da ya ja hankali na. Shin Faruk Ahmad guda nawa ake da su a jihohi, daga jihohin arewa misali? Abin da ya sa na ce arewa, Hausa muke, wadda harshe ce ta arewa ko? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da ya sa na ce arewa, shi wannan Faruk Ahmad ɗan arewa ne, wadda kuma jiharsa, mu ga misali da jiharsa na halin da ilimi ke ciki. To mu koma manyan arewa ko al'umma da suke riƙe da makamai irin wannan, mutum nawa? Shin gwamnatin Tinubu, kamar yadda gwamnatin Buhari ta yunkura a baya na ta kawo gyara, musamman maganar cin hanci da rashawa, shin gwamnatin Tinubu na farko tukun tana da wannan manufa? Idan tana da shi, a wani tsari take ɗaukar manufar cin hanci, takalan cin hanci da rashawa, ko kuma daƙile maganar cin hanci da rashawa? Sai idan misali wadda suke so ya zama shine kaman dama shi suke so su kama, za su mai da hankali ita gwamnatin, ko kuma a'a, sai wanda ba sa so ko kuma wanda yake ɓangaren adawa.
To ina ganin bari mu je ga shi Zubairu, ba mamaki shi akwai abin da ya fahimta game da tsarin da ta gwamnatin ta sa a gaba. Musamman na san lokacin da ka ji wannan makudan kuɗaɗe da aka ce wani jami'in gwamnati ya kashe wa 'yansa guda huɗu wurin sha'anin harkar karatunsu kawai. Me ya zo maka?
To da farko Aminu, abin da ya zo daga jin waɗannan kuɗaɗe a ce an kashe su wajen karatu na yara guda huɗu cikin tsokin shekaru 5. Abin da ya zo man cewa waɗannan kuɗaɗe irin kuɗaɗen nan ne irin na sharholiya wanda ma ba aje su, akwai waɗanda suka ninka wannan ninkin ba ninkin. Na farko kenan. Na biyu, duk wanda ke bibiyan al'amura da ya shafi kamfanin man fetur na ƙasa da ma'aikatansa da sauran matatun mai da ake da su da irin kuɗaɗen da aka jefa a wannan wuri, ya kasance ka ji shuru kamar malam ya ci shuruwa, to ka san cewa lallai ko ba a faɗi ba, kai ka san cewa kura za ta ci akuya. Domin in ka duba, Dangote ya kawo misali ne na cewa shi ya ware dukiyarsa kashi 25 na abin da ya mallaka, ya sa hannu 'ya'yan shi guda uku mata da ko mahaifiyar shi, wanda in ta kasance a gare shi ya ware kashi 25 na dukiyar da ya mallaka a matsayin shi na mai kuɗi na Afirka baki ɗaya. Ya ce ya ware wannan kuɗi domin a ɗabbaka harkar ilimi, a taimaka wa marasa galihu wajen tafiyar da ilimi. A nan ne ya kawo misalin cewa in ka duba abin da ke faruwa a yau, mutane da yawa wanda ya kamata su tallafa ma mutane ma waɗanda suke ko 'yan unguwansu ko 'yan ƙauyensu ko 'yan jiharsu, Kuma suna da halin da za su tallafa, amma sai su je su kashe waɗansu kuɗaɗe da ya kamata su tallafa ma mutane masu yawa domin a samu ci gaba, sai su kashe waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka ya kawo wannan misali da Faruk Ahmad, wanda ɗan jihar Sokoto ne. To kaga kenan in ka duba can baya wannan kamfanin man fetur ɗin, ka tuna akwai wani shugaba wanda aka yi ɗaya daga cikin kuɗaɗen da aka gano a wani wuri inda baka zata ba, wanda kuma daga baya abin ya zama takaddama, kotu ta ce a maida mashi a kaza da sauransu. In ka duba dala miliyan 10 aka cire daga wannan wuraren, banda wasu kuɗaɗe da za a ɓoye da sauransu. Yau matatun man fetur da ake da su guda huɗu mallakin gwamnatin tarayya, an sha cewa a yi masu garan bawul domin su yi aiki, wato turnaround maintenance, a kashe makudan kuɗaɗe. Wadda aka yi ta ƙarshe ita ce wanda aka yi a birnin Fatakwal, wanda aka yi birnin Fatakwal aka kashe dala biliyan 10 wanda aka ce za a tada wannan matatar mai. Daga ƙarshe da aka zo sai aka ce za a tada na Warri, aka tada na Warri ɗin, aka fara aiki. Shine Dangote ke kalubalanta, shin Mele Kyari ai gidan shi yana Abuja kuma yana gane yana Abuja, a je a tambaye shi, shin irin kutun gwila da kuma zagon ƙasa da ake yi aka yi ma wannan matatan man fetur aka hana ta aiki so nawa aka yi? Ya ce to irin wannan tsarin aka so a yi. Shi wannan Faruk Ahmad, lokacin da ake ƙoƙarin buɗe matatan mai na Dangote na farko, tarnaƙi na farko da ya kawo, yake cewa sinadarin salfa a cikin man fetur ɗin ya yi yawa, wanda kuma Dangote ya ce ga abin da wanda aka shigo da shi daga ƙasashen waje sinadarin sulfan ma shi ya fi yawa. Shi ko shi nashi na farko babu waɗanda suke da ɗakin gwaji na kimiyya wanda za a gwada aunin ma'auni na ingancin man fetur ɗin da sauran dangoginsa waɗanda ake sarrafa a wannan. Su kuwa sai an ɗauka an kai wata ƙasa can a je a dawo a ce gashi. To kaga kenan an ɗebi man fetur ɗin Dangote an kai shi wata ƙasa, kafin a kai sai aka musanya shi da wani, domin me? A hana matatan man a takura ta kada ta yi aiki, saboda me? Su ci gaba da samun waɗannan kuɗaɗe da suke samu, wanda kuma za a amfani da su, wato wanda aka ce za a amfani da su a gyara matatun man fetur. Babban abin da yake nuna shi ne cin hanci da ya katutu da rashawa da ya katutu a ɓangaren albarkatun man fetur na Najeriya, wanda kowa idan ya je ya samu wannan sai ya miƙe kafa ya sakata ya wala. Wato abin nan da Bahaushe kan ce, kowa samu rana ya shanya.
To ina ganin
Saboda kuɗaɗen nan ne da suke samu ba a sama, shi yasa suke irin waɗannan abubuwa. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine gwamnati ya kamata ta lura, ba wai 'yan majalisa da za su yi wannan ba. 'Yan majalisa suna da iko su yi bincike, amma gwamnati abin da ya kamata ta yi shi a yi masu binciken kwakwaf irin yadda ake sayan kazar ƙauye, wanda za a jinjina a ji nauyinta kowane wanda yake ɓangaren albarkatun man fetur na Najeriya, a jinjina a ji irin nauyinsa. Shin nauyinsa ya yi daidai da irin abincin da ake bashi, wato albashin da ake bashi? Idan bai yi daidai ba, an san cewa akwai haramiya a ciki.
To na san shi Mungadi ya akwai shawarar da zai iya bayarwa domin a warware wannan takaddama, musamman ma gani da Dangote ce shi ba wai yana fatan a kori Faruk Ahmed da kan aiki ba ne, amma dai yana so a yi bincike a game da wannan zargi da yi wa Faruk. Wani ki kuma wannan al'amari ya zama ba ma 'yan Najeriya, kusan duniya ta sa ido, tana so ta ga cewa an yi binciken nan domin a gane wa yake da gaskiya. Saboda hakan za ka ba da shawarar ce ganin cewa za ta taimaka wajen warware takaddama, ta ina za ka fara?
To shawara ta farko da zan ba da shine ga su manyan 'yan ma'aikatan Najeriya waɗanda ko shakka babu da yawansu an ba su ilimi kyauta. Zamaninsu da suka yi makaranta, da ɗiyan talakawa da ɗiyan sarakuna da ɗiyan gwamnoni, makaranta guda ake, abinci guda ake ci, wurin kwana guda ake kwana, tufafi iri guda ake sawa, malamansu guda, komi guda ne. To kuma waɗansunsu ma Kyauta aka ba su ilimin, har da ma ɗan wani alawa alawa na shiga mota in za a hutu da sauransu. To mutumin da ya samu wannan garaɓasa kuma ya zama wani abu a rayuwarsa, to ya zama wajibi idan ya san kunya, idan mutumin kirki ne. Ba ina magana da Injiniya Faruk Ahmad ba ne, ina magana ne da duk wani ɗan arewa wanda ya more ma ilimi kyauta, to su ma girman Allah, su dubi Allah, su dawo su raya ilimi da kuɗaɗensu. In sata ka yi, to a yi sata wata ƙasa da muka ji labarin sun halatta sata. Sun ce in ka zama an baka shugabanci ka yi sata, amma baka zuwa ko ina da kuɗin nan. In gidaje za ka tsaya ka gida gidaje nan cikin garin ku ka gina. Ka ga ɓarawo in ya ga ya yi sata ba an hana shi zuwa ko ina da kuɗin, don ɓarnar ɓarayin Najeriya shine jida suka yi suna kai wasu ƙasashe suna zubewa. Bayan jidan kuɗin da ake ana kai waje ana adanawa, sai ya zama kuma jarin ma na ilimi da rashin lafiya da sauransu, duk wanda ya tashi ma ƙasar waje yake zuwa. Wato ɗan Najeriya, shugabanni sun zama indararo, gida na so suna kai daji. To shawarar da zan ba da, don Allah manyan 'yan bokon Najeriya, musamman waɗanda suka ci gajiyar ilimi a arewa, su yi ma Allah su dawo su raya ilimin nan, su gina makarantai da kuɗaɗen da ake zargin sun sata, ko kuma su yi da Dangote ya yi, su ware ɗan wani kaso ana taimaka mai ilimi. Abu na biyu, a wannan Injiniya Faruku shine muka ji Dangote ya ambata, amma kai da ni da shi Dangoten duk mun san Injiniya Faruku ba shi kaɗai ba ne. Waɗanda suke aikata wannan almundahana a ilimi da kiwon lafiya da sauran fannoni na rayuwa daga cikin manyan gwamnati ba su da iyaka. Da za a yi bincike za a samu ba su da iyaka. Su kansu 'yan majalisar nan da kake magana, waɗanda aka ce wai sun gayyaci Dangote da Injiniya Faruku Ahmad su zo don a su shiga tsakani a yi bincike, mu za mu iya cewa ƙarya ne, ba bincike za a yi ba, domin har yau babu wata sakamakon wani bincike na wani badakala wanda aka samu a tarihi cewa 'yan majalisar Najeriya sun binciko kuma gashi an da sakamakon. Abin da ake zargin su shine da duk suka ji wata badakala, to sun samu wata saniya da za a rinka tatsa a karɓi abinci. Wannan shine zargi da ake masu. To abin da muke so shine, domin yanzu kamar yadda nake cewa, da za ka shiga majalisar ka ce tsakani da Allah duk wanda ya san ɗane bai boko ƙasar waje ya tada hannu, ina tabbatar ma ko da ƙofa aljanna ce za ka buɗe, to za ka samu 'yan kaɗan, fiye da rabin 'yan majalisar nan ba za su shiga aljanna nan ba, domin 'ya'yansu na can ƙasashen waje suna karatu. Ashe wanda ke dokar kwana ba zai zo ya kama an gaje ba. Saboda haka Injiniya Umar Ahmed, wato suna da yawa a Najeriya. Don haka abin da kawai ya kamata, inda gaske za a yi, to a binciki ma'aikatan gwamnati. An san ɗiyan kowa, akwai ƙididdiga a immigration, akwai ƙididdiga a ma'aikatar ƙasashen waje. Duk yaron da ke karatu Najeriya, ɗan Najeriya wanda ke ƙasar waje, akwai sunan shi, akwai ƙididdiga, an san ko ɗan waye. To a binciko ɗiyan manyan mutanen da ke ƙasar waje, duk wanda an kasan uban shi ma'aikaci ne, irin Umar, irin Faruk Ahmed, to duk a yi taliyansu, a binciki albashinsu, kuma a binciki ina suka samu kuɗin suka kai 'ya'yansu ƙasashen waje. Kada a tsaya ɗai ga mutum guda, a yi bincike na kwakwat a gano ma'aikatan Najeriya da suka kai 'ya'yansu ƙasashen waje da yawan albashi abin da suke biya, a kwatanta da albashinsu, a yi hukunci in dai da gaske ake so a yi.
To aiji kusan misali matsalar ta shafi a almundahana da ake tafkawa da sunan wato harkar man fetur ɗin nan, ba wai a zamanin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ne ba. Gwamnatin baya da suka shuɗe, tun zamanin gwamnati da yawa, kusan za mu iya cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta fito har ta fara tunanin cewa lallai lokaci ya da ya kamata janye tallafi, saboda an gano wasu kalilan mutane suke amfana da wannan tallafin. Amma duk da hakan fa bai cire wannan tallafin ba, sai da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta zo, ita ce ta yi kundin bala ta cire wannan tallafin. Sai mutane suke ganin cewa kamar batun wannan almundahanar da ake kamar an zo ƙarshe. To amma zuwa yanzu irin abubuwan da suke fitowa, kana ganin shin akwai wani abu da ya canza kuwa?
Wato in dai tsarin Najeriya ne, Aminu, ba ka tunanin cewa dan dai an kai ga ko da a ce a kafafen yaɗa labarai an yi bayani ko kuma an kai majalisa, Ko kuma ma a ce maka shugaban ƙasar da ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi ƙoƙarinsa, wataƙila ka ce ko ya cimma nasara. Wannan mun sani 'yan Najeriya shekara 10, 15, 20, 30 sai ka ji ana wuri guda inda akan matsalar almundana ne. To saboda haka abinda muke gani, idan magana da ka faɗi ko tambayar da kai, kana ganin kaman a'a, shin menene ake cewa wai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ga wannan ƙoƙari da ake? Babu shi. Wannan yana ɗaya daga cikin irin ƙalubalantar shi shugaba Tinubu da muke yi na cewa in har tsakani da Allah ya ce yana so ya ɗora daga inda Buhari ya tsaya. Buhari ya zo da manufa ta cin hanci da rashawa, yaƙar cin hanci da rashawa. Da ya yi ƙoƙari ya gaza, kaga da ko in dai da gaske ne so yake, in Hausar daidai ne na cewa zan ɗora daga inda ya tsaya, ta gazawa ko kuma ta nasara. To wannan kamata yi a tsaya tukuna a fito da duk wani alƙaluma ko ƙididdiga wanda za ta nuna abubuwan da ke kawo ƙasar ga gwiwata, musamman shine maganan sace dukiya wadda ake yi daga ita kanta cibiya, ko kuma in ce wannan saniya guda ɗaya ta saniyar Annabi Salu, raƙumin Annabi Salu, wadda take ciyar da al'umma, amma kuwa sai gashi al'ummar ita su suke zuwa suke neman su kashe wannan raƙumi. To wannan NNPC dai, kamar yadda muka sani, ko ka shiga Abuja ka bi gidajen da ake cewa an gina na ma'aikata, inda kaga NNPC quarters daban yake, inda kaga CBN quarters daban yake. Me yake nufi? Yana nufin cewa ma'aikata ce da take da dukiya da take kuma kula da ma'aikata, amma duk da haka bai isan su, bai wadatar da su. Kai wataƙila ma sai dai ka ga abin da yake ƙara haɓaka na wajen daƙushe ita ma'aikatar, sace dukiyar. Yanzu bari baka misali, ba zan kira suna ba, ya haƙuri. Akwai ma'aikata da suka yi ritaya daga wannan ma'aikata ta NNPC. Idan ka koma ka je jihohinsu, daga waɗanda suke shirin takara, an kai ga cewa wai a hikimance sun buɗe foundation. Abinda foundation ke yi, sai kaga ana neman a ba da gudumawa ta gina masallaci. Mutum ɗaya na cewa zai gina masallaci da kuɗi da ya kai biliyan 3 zuwa 4, wai kawai ya ba da gudumawa. Can kuma ya koma wani ɓangare ya ce zai ba da gudumawa na gina coci kwatankwacin abin da ya bayar a nan. Fi sabilillahi, wai a ina ya samo kuɗin? Me albashinsa? Kamar yadda ake tambaya a kan maganar shi Injiniya Faruk, menene albashinsa? Shin ga abokin hiranmu nan da ya ce shin a duba tukuna ita kanta ma'aikatar a yaya take gudana wajen aiwatar da gyare-gyare da suke na matatu. Au, ashe dama ce wadda ake ba waɗanda suke cikin wannan wuri. Aminu, wannan akwai abin tashin hankali a ciki wadda kamata yi Faruk ya yi waɗan mun gadi ya wani magana, ni ban yarda da shi ba. Ya tsaya kamar mai wa'azi yana cewa su ji tsoron Allah. Wai suwa za su ji tsoron Allah? Waɗannan mutane da yanzu haka a rayuwarsu da suka jera fa, bari tuna maka wani ko tuna mana wani abu gaba ɗaya. Mutane da suka gaza, suka ɗara shekara 55, suka doshi 60 ko sama da haka. Duk mutumin da ya kai wannan shekaru yana da wata ciwo ta girma wadda yanzu haka akwai wata magani da magunguna da likitoci suka rubuta na cewa wadda ake ce da shi life support drugs. To haka lifestyle ɗinsu yake, tsarin rayuwarsu yake, jin daɗi da samun wadata. Wai irin wa'annan ne zaka musu wa'azi ka ce su ji tsoron Allah? Ta ina? Gaskiya mu dubi ai gyara sosai.
Da Zubairu, misali idan ana son a samu mafita wani al'amari dai, 'yan Najeriya na san ba za su bar shi ba. Saboda kana ganin akwai wani abu da daban da za a yi akan fiye da irin bincike-bincike da aka saba yi a Najeriya akan wannan badakala, dan saboda ta hada da hamshakin ɗan kasuwa wanda ke fitacce ne a duniya?
Na farko, gwamnati ta kawo ƙarshen ba da lasisi a shigo da man fetur daga ƙasashen ƙetare, tunda muna da matatan man fetur wanda za ta iya ba mu man fetur ɗin da muke buƙata, zai ishe mu a kowace rana. Aminu, inda abin ma yake ƙara ɗaura kai shine a kulli yomin yanzu tun daga lokacin da Tinubu ya sa aka ƙara kuɗin man fetur ɗin nan, aka yi ta ƙari har ya kai kusan dubu da wani abu, ya ƙara ya fara ragewa, da Dangote ya fara ragewa, yana ragewa, Sai kuma waɗannan mutanen suka zo sai suka fara kuka, in fa aka ƙyale Dangote yana rage farashin man fetur ɗin nan, su kuma wanda suka shigo da su da suka shigo da shi zai yi kwantai. Tun daga nan aka fara takun saƙa da kuma shi wannan Faruk Ahmad da shi ake shirya waɗannan abubuwan, wai a ce ya ba da lasisi a shigo da man fetur daga Brazil da wasu ƙasashe na Caribbean, bayan ga Dangote yana badawa. Ka taɓa ji yanzu ko ɗan Najeriya, 'yan Najeriya sun taɓa tambaya? Da ana cewa a kulle yomin 'yan Najeriya suna shan lita miliyan nawa, ɗari wani nawa ake cewa suna shan? Eh?
60.
Miliyan 60 a kowace rana. Tun daga aka yi wannan ƙarin, ka ƙara jin an bada wannan alƙalman miliyan 60 ko miliyan kaza? Ba a bada. Kenan man fetur ɗin ya isa wadda ake samu daga wannan, ko daga Dangoten aka tsaya, ba sai an shigo da man fetur ba. Saboda ka ba da dama, ba da lasisi a shigo da wannan, na farko ana ƙara kawo tawaya ga tattalin arziki, saboda za a amfani da kuɗaɗen da Najeriya take samu a ƙasashen ƙetare, a yi amfani da su domin shigo da waɗannan kayayyakin. Kaga a nan zai ƙara kawo tawayan darajar naira, zai ƙara kawo matsanancin tattalin arziki. Sannan in akwai wasu muhimman buƙatu, kuɗaɗen ajiya da ake da su ba za a iya samu ba domin a yi ƙoƙari a shigo da waɗansu kayayyaki wanda za su shafi muhimman buƙatu na 'yan ƙasa. Saboda ga mataki na farko kenan. Mataki na biyu, ya kamata a zo a duba a gani duka kwangiloli da ake badawa a wannan ma'aikata, ta ya aka ba da su, ya aka gudanar da su, shin an gama, ba a gama ba, ina aka tsaya, kuɗaɗe nawa aka ba da, sauran kuɗaɗen ina suke. A nan ne za mu tabbatar da cewa an ɗauki mataki na gyara. Muddin ba a yi haka ba, to ina ganin kawai za a ci gaba da yin hauragiya ne, ya kasance babu wani abun da za a zo, ko da wani bincike za a yi, haka za a tashi kamar an zauna teburin mai shayi ana shan shayi, ko a watse a ce sai da sahi.
Allah ya kawo mana fita. To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuwa za mu shiga kai tsaye wata dambarwa da take ci gaba da ci kamar wutar daji tsakanin wato ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma malamin addinin Islama nan wato Murtala Asada, kan zargin da yawan ministan da alaƙa ta kud da kud da 'yan ta'adda. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu dora.
Masu yin magana suka ce duk wanda ya zauna a inuwar beguwa lalle ya sha suka. Shi kwamari da akwamuri kowa ya sani, sai kuliya ta yanke hukunci. Ita ko ta'adar makwarwa ban kado abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Idan an yi kushe rege da kirin kidima, ina ta'adi da ta'addanci ya samu sukuni. To idan har tsoro baya ba wa tsaro tsoro, shi ke sa ba a jingina tufaniya a jikin danga. Kaga ashe babu dalilin karan kadama da karan tsaye a harkar tsaro. Malam ɗaliban tsaron na ina ya abin yake, sai an cire tsawuriya a idaniya. Sadai kaji tasha mai bankado da abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa kan harkar tsaro da badakala. Sadai beguwa mai doro mai bankado manyan laifukan ta'addanci a ƙasa Najeriya da ƙasashen Afirka. Sadai ita muke wa kirari taskira a gefen adudu a dakar mai ɗaki kwalkwala babban kundin ilimin bankaɗe da tankaɗe na manyan miyagun laifuka don gyaran ƙasa. Kalli ka gamu allon tibinka yadda muke warware zare da abawar ta taburtsar da ke ƙarƙashin ƙasa na masu doro da dukunkuni na masu gudun katta ɓara su binne. Tashar Sad Eye TV ta bankado ta fayyace. Sad Eye ragumin namiji ko ina kika faɗi ba baya.
To barkamu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mu gada bari mu duba wannan dambarwa da take ci gaba da ci kamar wutar daji tsakanin shi ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma Malam Murtala Asada kan zargin da yawa shi ministan da alaƙa ta kudda kudda 'yan ta'adda, wanda ke naga ta faman fitar da wasu fayafayen bidiyo ta hanyoyin sada zumunta, wanda ke kusan ɓangarorin kusan har ma da wasu da ake tunanin suna da wata masaniya a kai. Ciki kuwa har da Musa Kamarawa, wanda ke shi tsohon mataimaki na musamman ga shi Bello Matawalle lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara.
Da kuma wasu mutane da yawa da su abubuwan wannan batu ya shigo. Wani ke yanzu haka dai, duk da cewa shi tsohon ministan a yanzu ya maka wannan abu ga kotu, kuma 'yan Najeriya sun sa ido suna so su ga cewa shin ya za a gudanar da wannan bincike, sannan kuma me ya kamata yi. Saboda haka, me ka fahimta a game da wannan lamari?
To, Aminu, fahimta ta dai kamar yadda sauran al'umman Najeriya suka fahimta, shi ita wannan takin saƙa tsakanin mai wa'azi malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Murtala Asada, da shi Bello Matawalle, ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, ba yanzu aka fara abin nan ba. Wannan tashin tashina ta fara tun shi Bello Matawallen yana gwamna, shi kuma Murtala Asada wato yana wa'azi aka yana ta ambaton wasu abubuwa, yana danganta su da Bello Matawalle. Wannan abin ya faro da lokaci mai yawa, kusan a tunani na kila ya kai kamar shekara 5 ana yi. To, ni kam ba wai yadda sauran jama'a ke kallon abin ba haka nake kallo ba. Ni abin da nake kallo, wannan matsala ta wuce yadda aka ɗauke ta cewa wai tsakanin Bello Matawalle ne da shi Murtala Asada. Ni abin da na ɗauka, wannan matsala matsala ce wadda ake so a ci mutuncin Najeriya da ita, a wato a kunyata Najeriya a idanun duniya. Domin kada mu manta, Bello Matawalle ba Bello Matawalle ba ne. Bello Matawalle minista ne a Najeriya. Ɗamun Bello Matawalle ɗan majalisar zartaswa ne na tarayya, kuma wanda shugaban Najeriya ya zaɓa ya zama minista. Idan ka ci mutuncinsa, ka danganta shi da wani abin da ba daidai ba, to ba shi ba ne ka danganta, Najeriya ce gaba ɗaya. Shi yasa ni ban ga laifin Malam Murtala Asada ba, na ga laifin gwamnatin Najeriya. Domin irin wannan abin in ya fito, bincike ake yi. Idan an bincika, idan wannan malamin ƙarya yake ma Bello Matawalle, sai a yi maganin shi yadda gobe wani ba zai fito ya yi ma wani babban mutum ƙarya ba. Idan kuma shi Bello Matawallen ne aka samu ya aikata ba daidai ba, gwamnatin Najeriya da ta naɗa shi ta fi kowa sanin matakan da za ta ɗauka a kansa. Amma wannan abin kunya ne ake talla a Najeriya. Duk ɗan Najeriya bai kamata ya yi farin ciki da wannan kace nace tsakanin Malam Murtala Asada da Bello Matawalle ba. Abu na biyu, wannan takin saƙa yana ƙara tozarta arewacin Najeriya, domin ana kallon shugabannin arewa kamar suna da hannu ga ta'addancin da ke faruwa a arewa. Saboda kullum ana ambata wannan abu, kuma an rasa wanda zai yadda ya ce a zo a binciki wannan lamarin a gano gaskiyarsa. Saboda haka su 'yan kudu kallon 'yan arewa suke yi kamar ku dukkan ku marasa gaskiya ne, domin manyan kuma marasa gaskiya ne.
Amma kuma wasu za su yi tunanin cewa idan aka duba, ai ba wannan ne kawai wato zargi da aka daɗe ana yi ba. An daɗe ana tunanin akwai 'yan canji ma da suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a Najeriya. Amma kuma har yanzu babu wani abin a zo da a gani aka yi a kansu. Wasu na gidan zargin ne ya kamata a yi a kammala domin a gano abin.
Haka ne, 'yan canjin nan su ma in ka duba 'yan arewa ne dukkansu. Duka, ba wanda ba ɗan arewa ba, ba wanda ba musulmi ba. To idan aka kalle su ana ta'addanci a Najeriya, aka kalli tsohon gwamna kuma minista aka ce yana da hannu da ta'addanci, aka dubi 'yan kasuwa 'yan canji aka ce su ma suna da hannu da ta'addanci, wasu har malamai sun danganta da ta'addanci, an danganta wasu sarakuna da ta'addanci. Wannan abin ba abin wasa ba ne. Duk ɗan arewa kamata ya fashe da kuka don an gama ci mana mutunci, an zaɓe mana duk manyan mutane an ce suna da hannu ga ta'addanci. Wannan ba abin wasa ba ne, kuma ya kamata gononin Najeriya, gononin arewa da ƙungiyar sanatocin arewa da ita kanta ƙungiyar dattijan arewa, in ba gwamnatin tarayya ba za ta yi bincike kan wannan abin ba, Su sa baki mana, amma ya za a ƙyale ana ta irin wannan? 'Yan kwana-kwanan nan na ga waɗansu sun fito suna soke burutsu. Wannan ba haka ya kamata a yi ba. Kamata a yi wannan matsala a ɗauke ta da girman da ya kamata a ɗauke ta. Yanzu ga Dangote ya yi zargi a kan wani babban jami'in gwamnati. Kwatsam sai ka ji majalisar tarayya ta ce tana gayyata su ta yi bincike. Me yasa ba a bincike wannan?
To amma IG, a matsayinka na ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama da kuma yaƙi da ganin cewa an yaƙi cin hanci da rashawa a ƙasa, lokacin da kada ganin waɗannan fayafaye na bidiyo sun fara fitowa a yanzu, da cewa na san ka daɗe kana bibiyar wannan al'amari tunda an daɗe ana yin sa, amma dai a yanzu ne za mu iya cewa abin ke faman ci kamar wutar daji, saboda faifan bidiyo suna ta fitowa, wasu na ganin cewa kai, wannan faifan bidiyo fa lallai kam da alamun ƙanshin wani abu a ciki. Kai me ya zo maka, sannan kuma me ka fahimta, me za ka ce a kai?
Wato akwai abin da na gani na fahimta. Na farko, gwamna ko na ina ne kamata ya sani cewa kujerarsa ba kujera ne na mutum guda ba, kujera ne na jiha gaba ɗaya. Iko da yake da shi ba iko ne na ni misali idan ina zaune a kujerar gwamna, ba ni Ibrahim Garba Wala ni ne gwamna ba. Muƙarrabai ne na iko gaba ɗaya na jiha nake wakilta, nake kuma sa ido a yadda suke gudanar da ayyukansu. Ba zan je jiha ta saboda ɗokin ni in yi suna ko kuma in samu yadda nake so wajen gudanar da harkata, sai in ware in ce ga matsala babba nan, ni ne da hannuna zan riƙe. Kuskure ne wadda Matawalle, Bello Matawalle ya yi a Zamfara, wadda yanzu ya dawo yake bin shi. Menene kuskure? Ko ba Bello Matawalle kaɗai yake ba. Zan tabbatar maka duka gwamnonin da suke jihohin nan da ke fama da matsalar tsaro suna wannan kuskure. Su ma za a waye gari wata rana idan ba a shawo kan ko ba su ɗauki darasi daga abin da yake faruwa da Bello Matawalle ba, su ma za su komo sai sun tafi sun bar kujerar, sannan za a sake dawowa a irin wannan. Bari in haska ma ka gane. Na ɗaya tukuna, yadda Bello Matawalle ya shigo kujerar gwamna a Zamfara, sai da ya tarar da adawa na baƙin adawa, kuma ya tarar da babban matsala na rashin tsaro. A wannan gaba da Bello Matawalle ya zo, sai ya nemi tukuna na jin ba'asin menene ya kasance a jiha kafin shi ya zo. Kada ya zauna shi kaɗai, ya nemo ƙwararru na abin da ya shafi tsaro, na abin da ya shafi haɗa kan al'umma, ƙwararru na abin da ya shafi 'yan jaridu wadda za su ba da tarihi na kuma su hasko masa fitila. Ya nemo ƙwararru daban-daban daban-daban, ya zo ya ce to ga matsalar mu a ƙasa. Hatta 'yan adawa da ya tarar wadda ya san cewa ba sa ga maciji. Wannan an wuce maganan kamfe, an dawo maganan gudanarwa. So a nan gabar kamata ya haɗo kan kowa da waɗanda suke da harkoki na ma'adinai a daji, duk ya haɗo su ya zauna. Ku zo, na ɗauko ƙwararru, ga munan duka gaba ɗaya. Ni ba zan tsaya ina cewa ni ne wane za a yi wani abu kaza ba. So nake ku ƙwararrun nan a tabbatar da ya za mu cimma wannan matsala. Bello Matawalle bai haka ba, sai ya zakalo 'yan yara waɗanda suke iya magana da 'yan ta'adda, wadda shi ma yana zaune ko kuma wataƙila ya karɓo ya ko ya yi wani. Shi yasa wa'annan hujjoji suke fitowa aka yi ta wasa da wannan. Ai rashin ƙwarewa ne ya jawo
masa. Aka yi zargin cewa ya ta yin wannan abubuwan kenan.
Kai ɗan jarida kake magana, ai can ga su suna cewa abin haka yake. Karka damu, na san me kake ƙoƙarin kai. Ni magana ta a nan shine wannan kuskure darasi ne babba. Na biyu, arewa, kamar yadda Mungadi ya ce, ina shugabannin arewa? Wai mun zama sakai na kashi? Shin ba mu tunanin cewa sauran bangarori na Najeriya suna kallon mu tamkar waɗanda ashe dama kawai kallon rigunan mu ake, ba mu ake kallo ba?
Don san shi Zubairu zai ba da shawarar ya kamata su wato manyan arewan su. To amma Zubairu, misali, kana gani idan ana son a warware wannan ba da ko kuma ce wannan dambarwa din, misali tsakanin shi a Murtala Asada da kuma tsohon ministan tsaro da kuma shi ministan tsaro wato Bello Matawalle, da kuma su kansu al'ummar ƙasa ma kowane ɓangare a adalci, in za ka ba da shawara, kai mai taka shawaran?
To ko babbar shawara ita ce, kamar yadda sauran ɗan uwana suka yi magana nan, ya kamata mu kalli shin mecece arewa, A yau, mecece tunaninmu game da Arewa gobe? To wannan shine abin da ya kamata mu yi. A yau Arewa ta zama wato filin da aka yi yaƙi, ba komai cikinta sai kufai, sai kuma ƙila alamomi wanda za ka ce itacen kuka, wanda wannan itacen kukan shi ya ja mu shi jifa har aka kai ga lamarin da ake ciki a yanzu, wanda kowa zai mata takala. A yau Arewa ta zama huhun ma'ago a siyasance da kuma harkar tattalin arziki da sauran abubuwa waɗanda suka shafi ci gaba ta kowane fanni. A yau Arewa ta kasance babu wani wanda zai kwaba har kuma ya magana a ji maganarsa. Waɗanda ma ake da su wanda ake ganin za su iya magana, da sun zo sun yi magana, sai a samu wani wanda yake ganin shi ya fi kowa rashin kunya, sai ya ce ai babu dattijai a Arewa. Saboda haka babban abin da za a yi shine waɗannan mutane waɗanda aka ce sun kai waɗansu mizani na dattijai, to su sani cewa wato tamkar zuwa tafiya ne na aikin hajji ko umra, sun anshi boarding pass ɗinsu sun riƙe, tahiya ce wanda za a je a je ko ba za a dawo ba. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine waɗanda suke yanzu suke tasowa kada su kalli abin da na gabansu suka yi, su kalli menene al'umma ta baya wadda take ta baya, sannan su ɗauki ɗanbar yadda za a yi a gyara. Babban abu shine idan al'umma ta haɗa kanta, aka cire kwaɗayi, aka duba yadda yanayin siyasa yake, a duba a ga cancanta ya kamata a yi da sauransu. Muddin ba mai haka ba a siyasance, ina tabbatar maka waƙan nan ce ta Sa'adu Zungur wanda yake cewa 'yan Arewa, idan kuka bari al'ummar kudu suka hau mulkin Najeriya, gadon mulkin Najeriya, Arewa za ki sha wuya, za ku kuma zama cewa wato ku 'yan Arewa za ku zama ba abin da kuke da shi, an gane ku sakakkun awaki ne, babu makiyayi. So saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye haka. Ɓangaren Matawalle da kuma wato Murtala Asada, kamata ya duka kowane ɓangarori ya kamata kowa ya tabbatar da hujjar shi. Sannan Matawalle ya yi kuskure babba. In ni ne Matawalle yanzu da aka tashi aka fara waɗansu batutuwa, kullum in aka tashi ba kotun da zai garzaya kai ƙara, wai sai wata kotu wanda take a Bichi. Haka aka yi da Mungadi, haka aka yi da Sahara Reporters, haka aka. Shin wannan alkali, shin kotuna sun zama kotuna ne waɗanda za a rinka yin ake kai mutane domin a sami wato wata shari'a wadda ake so a tauye haƙƙi na jama'a ko kuma a ɓoye wani abu? To in Matawalle ya san cikin shi da gaskiya, to wuka, wato wukan nan ba za ta huda shi ba. Amma idan yana ta baba cikin shi ba gaskiya, to wukan nan dole ta ɗuma shi. To ya daina zuwa Bichi. Ya kamata wannan alkali wanda ke Bichi, kotu ta Bichi, ya kamata a bincika a gani shin menene alakarsa da Matawalle. Ya kai karan Sahara Reporters, ya kai karan Murtala Asada, ya kai karan Mungadi, dukkan a wannan kotu ta Bichi. Shin in ma za a kai wannan kara, shin ba kotu ne a Sokoto ko a Kebbi ko a Kaduna ko a wani wuri? Shin me ya hana ma ya kai karan nan a wata kotu wanda take a Kano, sai ya ce wai ya kai a cikin a Bichi, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi wanda take ƙarƙashin jihar Kano?
To Allah ya sauka. Da jama'a masu kallon mu, ina ganin duka duka a nan zamu dasa aya a cikin shirin na wannan rana, wato na Wutar Daji. A madadin shi Zubairu Idris Abdulrahuf wanda ya jawabi na ƙarshe. A kusa da shi kuma sai Ibrahim Garba Wala. Nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi. Ni Aminu Dahiru da shirya na gabatar na da masu kallon mu da kuma sauraron mu. Sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha domin kasancewa da wannan shiri na Wutar Daji. Wannan cewa wadda ta shahara wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nan nake cewa mu jima da yawa.